Kai. Ku can, ku can. Ke, ka gyaɗan nan mu gani. Ke nawa nawa ne gyaɗar?
20 da 'yan 10.
20? Yarinya, iyayenki kamar ba sa son ki. Wannan nawa take wannan? Kin siyar gaba ɗaya. Kin sayar da gyaɗar taki gaba ɗaya. Kika ce 10 10 da 20 ko? Amma ni matsala ta yanda ake wannan iskar bana so in ina cin gyaɗa in na hura ta tana ɓata min jiki. Zo mu je, zan siye gaba ɗaya. Kin ji ko? Zo nan. A'a, sai na ɗan yi nisa ki riƙa biyo ni. A? Zo, zo. Kai. Ai, kin san duk wajen nan namu ba mai gyaɗa mai daɗin irin taki. Wace ta 20, wace ta 10? Wace? Wannan? To, kin ga. Ɗan bari ki kuɗin. Matso ki karɓi kuɗin. Matso ki karɓi kuɗin. Nawa ne a hannun naki?
Lafiya? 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 Me ya faru? Me ya faru? Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fyaɗe? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum.
Alaiki salam. A'a. Wale, wai mahaifin yarinyar nan me yake ciki ne kam shi kan?
Yanzu dai na bar shi can, ya ce min zai je wajen mai gari Sallau ya yi masa bayani.
Eh? Gun wannan azzalumin mutumin zai je ya faɗi wannan magana? Me yasa zai faɗa wannan azzalumin mutumin wannan magana?
To, ni dai na haka ya faɗa min, ya ce min zai je.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki bashi ki mishi magana. Bai kamata ya ɗauki wannan zancen ya kai wa wannan azzalumin mutumin ya je ya faɗa mishi ba fa. Bai kamata ba fa.
To, zan yi ƙoƙari dai in na je sai in sanar da shi, sai in gaya mai ya yi ƙoƙari ya gane.
Ina yarinyar take yanzu?
To, yanzu tana can na bar ta a kwance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wai an bi dandali inda ake wasa ga baki ɗaya? An tattambayi yara ko akwai wanda aka yi a gaban shi ya gani? Tunda ita har yanzu bata gane hayyacinta ba?
Har yanzu shiru, ba mu samu wani labari ko a dandali wani wanda ya ce ya ga wanda ya ɗauke ta ya mata wannan abun ba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ai kana kallo. Allah baka bacci.
Allah, in sun fi ƙarfinmu ba su fi ƙarfinka ba Ubangiji. Ubangiji, kana ganin abin da aka ma yarinya ƙarama. Allah ka bi mata kadinta. Allah ka tona asirin wanda ya aikata wannan abu Ubangiji, ba don mu ba. Kai! A ce wai ba hali 'ya'ya ƙanana su fita? Ba hali? Kai!
Yawwa, kana ji ko?
Wai goma goma, ina jarumta ta kai? Lafiya na ganka da a rikice?
Kyadi, ina cikin tashin hankali. Wannan kazar da na taɓa, kazar bala'i ce, kazar masifa ce.
To akwai wata kaza da zaka taɓo don mai da tsohon yawu har hankalinka ya tashi? Ina garin nan, sallau na garin nan, har hankalinka ya tashi?
Kyadi, abin da baka sani ba, ba kazar da ba na taɓawa. Har 'yan tsaki wanda ba su fara gashi ba, taɓawa nake. Ban taɓa taɓo kazar, wannan kazar fa ta mutu fa.
To ba To ai ba wannan tsakuwa ba, ko giwa ka taɓo, in dai ina raye, sallau na raye, ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru. Don haka ma ka daina ɗaga hankalinka.
Allah ko?
Eh.
Adama, idan har mazajen mu ba za su iya ɗaukar mataki akan wannan abin da yake addaban garin nan ba, kamata ya mu fito mu shafa mu idon mu toka, mu shafa mu bakin mu bakin tukunya.
Haka ne Saratu, amma ta ina kike ganin za mu fara tunkarar irin wannan masifar da take damu?
Ki tara mana mata, mu wayar da su abin da muka sani. Kin ga idan har suka fahimta, hakan ne zai kawo sauƙi ko kuma ma ya kawo ƙarshen wannan masifar da take addaban garin nan. Kuma kin san wani abu? Wai a duk lokacin da aka tashi za a yi magana ko a yi zanga-zanga a garin nan sai su ce wai a tare a rufa wa juna asiri. Ke ki ji irin wannan haukan saboda Allah.
Saratu kenan, Saratu uwar zance, shi yasa fa nake son ki.
Eh mana, ki tuna fa wancan satin na baya da ya wuce, 'ya'ya uku aka ma fyaɗe ƙanana. Dukkan su shekarunsu bai gaza 5 zuwa 6 ba. Wannan abin ya ta'azzara ai.
Haka ne Saratu, amma kin san meye matsalan jama'an mu? Yau idan da ki kasance baki da lafiya, ko kina ciwon kai ko zazzaɓi, babu wani ko wata da za su ɗauki wannan cutar da kike su sa a jikinsu. Babu, sai dai kawai su ce miki Allah ya sauke. Wai don tsabaragen suna ƙaunar ki.
Abin da yake ban mamaki kenan, ashe kin fahimta. Duk fa cutar da mutum zai yi, sai dai a bi ka da sannu. Mutum fa ba zai ɗauki cutar nan ya zo ya sa a jikinsa ya baka dakon ciwo ba. Sai dai ya kalle ka da idanuwa. Kin ga ko ai ko mu haƙurin mu ya je ƙarshe.
To tunda haka ne, me zai hana mu ijiye al'ada a gefe guda? Mu ɗauko wayewa ta fuskan addini domin mu bi kadin waɗanda aka cuta, musamman yara ƙanana.
Haka shine daidai. Yanzu goben Allah ya kai mu akwai suna a gidan Binta mai dambu. Sai mu haɗu a can a tattauna, ko ya kika gani?
Su waɗannan su ne magadan ku? Ita waccan jan ƙosan ita ma har da ita a ciki?
Ita ce mai ɗakin nasa.
Ikon Allah. Wannan ‘ya'yansa ne? ‘Ya'yan marigayin ne?
A'a. Ya'ya wayannan ba?
Eh.
Eh.
Eh, ita ta haife su?
A'a, ba ita ta haife su ba.
To. To me suka zo ku me kuma aka zo aka min duru duru?
Shine.
Ba kai rabo ba ne?
Ranka ya daɗe inda Na raba.
Ka yi rabo? To menene ne min duru duru?
Yanda ka aika dai in yi rabon nan ka ce a ware nasu kowa a ware, aka ware ma, aka kuma ware na ɓangaren ka.
To shi ba shi kenan ba.
Ranka ya daɗe, ina da magana.
To, ina jinki.
Akwai gona ƙatuwa da gida a hayi, kuma na ji ba a sa da su ba.
Ranka ya daɗe, na san da su ai. Ai wannan ɓangaren mai gari ne. Sai daga baya.
Za ki koya mana abu liman aikinsa ne?
Rabon ba? Za ta koya rabon kenan.
Ya?
Hattara da tsohuwa, hattara. Kina tare da ɗan yau.
Ranka daɗe, ita mace ce fa. Timuni ta ɗauka kuma ƴa mace ce. Ranka daɗe. Timuni ne kawai.
Ya?
Daga shi ba ta da komai.
Ta kuma yanzu ta karɓi sumunin?
Ta karɓa, ta karɓa.
Ke ashe munafuka ce? Ashe munafuka ce ke? Ana rabon ki ɗauki sumuni ki ɓoye gidanki, sannan kuma ki taho kina ci akwai wani? To rabon da aka bata an ƙwace, sai kin kawo sumunin da ke gurinki an haɗa shi an raba.
Shi ne daidai ranka ya daɗe. Shi ne daidai.
Ya dan menene kam kawai ba abin da ba kai.
Hattara tsohuwa, hattara tsohuwa.
Ya? To dan me za ta ɗauki sumuni ta ɓoye? Kai liman.
Shi fa timunin Allah ta
Yanzu sumunin nan zai kai nawa?
A kasuwa.
Sumuni?
Eh.
Wancan babban
Kai goma.
Hattara, hattara, hattara.
A je gurin sarkin dillale a ce muna da sumuni zan na sayarwa, duk Allah duk annabi ka samo mai siye ya ma kuɗi.
To.
Eh.
Dawo lafiya goma.
Su ne mazajen namu, su ake gani.
Dawo lafiya goma.
Ranka daɗe, yana farati akai na kana.
Su ake gani ake jin tsoron mu. Ke abin da aka bata an ƙwace, sai kin kawo su abin da kika je kika ɓoye gidanki. Yaya ana rabo za ki je ki sai ki ɗauki wani abu ki je ki ɓoye?
Wai shi ranka ya daɗe, shi sumunin babban ne, babban ta ɗauka ko ƙaramin?
Ni ban sani ba. Babba ne?
In ai da aka raba Eh, da aka raba aka tura mata, aka sake tura mata.
Guda ta ɗauka su.
Kashi uku ana murgina mata.
Eh?
Eh.
Hattara tsohuwa.
Sannunku da aiki. Da Allah biyo Allah. Ina neman taimako. Amma ba na abinci ba ko kuma kayan sawa ba.
Taimakon me bai Allah, Allah ya sa zan iya.
Alhamdulillahi, na gode da kika bani lokacinki. Wallahi kin ga muna cikin tashin hankali ne marar misaltuwa a cikin wannan gari. Ana taure hakkin 'ya'yanmu da kuma mata. Fyaɗe kala-kala ake yi, na yau daban na gobe daban, kuma babu dare babu rana.
A wannan garin na Hayin Sallau ake fyaɗe?
Ba mu da ikon amfani da harshenmu wajen neman 'yancinmu da mu da 'ya'yanmu, saboda wannan ilimi na zamani da muka yi hannun riga da shi.
Subhanallahi. To yanzu me kuka yi buƙata daga gare mu?
Muna so ne ku taimaka mana, ku kai kukanmu inda kafafuwanmu ba za su iya zuwa ba.
Insha Allahu, za mu iya bakin ƙoƙarinmu na ganin komai ya daidaita.